Bismillah Allah ‘yan uwa, ya rahimin zame mini garkuwa. Tsira da salatin annaba, annaba haske buɗin rayuwa. Alihi da sahabu da ‘yan uwa su ne jigon ma a rayuwa. Masarautar Dala nake faɗi, ita ce jigon ma a rayuwa.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Juyin Duniya. Shirin da ya saba zuwa muku daga gidan rediyon Dala FM muryar zamani, a yi sauraro lafiya.
To madalla ɗan Iroro, ya garin?
Lafiya lau, Allah ya taimake ka.
Madalla, ai mun fito aka ce ɗan Ira ne ya zo, na ce to mu ɗan Ira me zai zo ya mana?
Allah ya taimake ka, wace mance ta wanta ya mai alheri, ai ce ta fitilu.
To ya ake ciki, me kuma ya faru?
Allah ya taimake ka.
Wani tsegumi kuma aka jiyo ko aka gano?
Allah ya taimake ka, fatakkar siya ta yi. Ai wannan sana'a an daina, ai girma ya fara suwan mana.
To Allah ya sa an daina.
Allah ya taimake ka.
To muna ji.
A kusa da kai akwai munafukai.
Na'am.
A kusa da kai akwai munafukai.
To ɗan Iroro, banda abinka, ni da kai ne fa anan, ko kai ne munafikin?
A'a, misali a wayanta kake zama ka kulla ƙofa ta su akwai munafukai.
Ha?
Tabbas. Ka san dalili na faɗa haka?
A to yanzu dai zan ci.
To alhamdulillah, Allah ya taimake ka. Wa ya san cewa za a yi ma sarki, ai ya ce kaya wa Roma.
Kai wa ya gaya ma?
Allah ya taimake ka, ka san bana karya ce ta a ce na yi rashin hankali.
A'a, kai waye ya gaya ma za a yi mana sarki?
To, na je wucewa, ce na ci kina maganar ta ce ta wani ko saru ne kowa, ce ya tattara manyan kari, a so wai ya fara tattara manyan kari ta ya ji za a yi ma sarauta. Allah ya taimake ka, tabbas a kusa da kai akwai munafukai. Allah ya taimake ka, wallahi baran ma karya ba.
Ilaihi raji'un. A abin da nake so da ɗan Iroro.
Allah ya rufa ma asiri.
Ni a kulle duk wanda ya zo ya kawo min maganar wani ba ma ɗauka, amma wata sai ka tsaya ka duba kafin ka ce ba za ka ɗauka ba ko za ka ɗauka.
Allah ya rufa ma asiri, an ce kakka yadda da wai.
Ina zuwa, ina zuwa. Ɗan Iroro.
Allah ya rufa ma asiri.
Ɗan Iro.
Mai girma sarki, Allah ya taimake ka.
Ɗan Iro.
Allah ya taimake ka, to uku ka kira sunana.
To billahi lazi rahamanu, abinda nake so da kai, waɗannan mutane ta Allah wa tasu ba. Yadda ka je ka ziyo min wannan tsegume-tsegume, to zan kuma ɗora ma wani aiki.
Allah ya rufa ma asiri.
Duk inda Ciro mai sa ƙafarsa, ka bi shi. In yi magana ka ce ranka ya daɗe, ai ni yanzu yaronka na zama.
Allah ya taimake ka.
Saboda duk abin da ake ciki ka dinga zuwa kana gaya mana.
Allah ya taimake ka.
Saboda mu mun ga mu ma in ba mu sanya ido a inda ake mana wannan bita da ƙullon ba, ba za mu ci gaba ba.
Abin da na kano ma ranka ita ce.
To sabida haka ɗan Irora, ka je aikin silalla za ka yi maƙudai da yawa.
Allah ya taimake ka, ranka ita ce, kuma in Allah ya yarda ‘'yan facin ciki ce ta yi ta mutu wannan sarautar ta yi.
Madalla.
A birnin talatai wannan sarautar ta yi. Mun kama ma tafakwara ballantana wani ciro ma.
Madalla.
Ciro man nawa yake.
Madalla. To abin da nake so za ka yi kenan.
Allah ya rufa ma.
Duk gabar da aka sauka ka zo ka gaya mana. Duk gabar da aka hau ka zo ka gaya mana. Sabida mu ma mu san inda za mu ɗora kuma mu san inda za mu
Allah ya taimake ka. Na ciri fatan abokinka ba, amma Allah ya taimake ka da an so ka ce a kurin Allah, Allah ma ya ce ta ce in taimake ka. Allah ya rufa ma.
To mun tashin, Allah kuma ya taimake mu, saboda haka ka tashi ka je daga yanzu a fara aiki.
Ta a ce ayi, Allah ya taimake ka, yanzu ma kwamfani ma in ce kurin ciro man.
Kayi rawar daga tsalle, kama da marayan kusu, ashe ba kusu ne ba, mutum ne ɗan aljanna, ɗebo ruwa ka bashi, ko bai sha bai watsar, to shi ne yaron malam, ka ji abin da nake nema.
He toro he toro he toro he.
Sarki ya gaishe ka, ya gaishe ka.
Mun ji sako ya zo cewa Rantal ta zo, sarki na nema. To, sarki gamu.
Rantal.
He Toro he.
Mu muka kira ka. Mu Sarki Toro. Muna so mu tattauna, mu yi magana. Mu baka aiki babba. Wannan babban sako ne, babban sako ne sarki zan baka. Ka san yadda abubuwa take bi take faruwa a wannan masarauta nawa ta yamma. Na san kuma kima kina gani kina ji. Amma zan baka ƙato babba aiki da za ka yi min. Wannan aiki da za ki yi min ba ƙaramin aiki ba ne ba. Ina so ka kasa kunne.
Muna ji.
Ka buɗe idanuwanka.
Mun buɗe shi.
Ka dinga gani me ke faruwa. Ka dinga ji me ke faruwa. Ki dinga kawo mini.
An gama, sarki.
Wannan abu nan da nake so ki yi mini. In kin yi mana mu sarki akwai babban rabo. Wannan rabo nan da nake gaya maka ba ƙarami ba ne ba fa. Kin gane? Ki je ki kasa kunne ki ji me ke faruwa, duk abin da ya biyo ki zo ki gaya min.
Eh, Toro he, Toro he, Toro he.
Rantar.
Sarki.
Mu sarki muka yi magana ba a canjawa. In ka yi aiki mai kyau, ki san akwai babban rabo.
Eh, Toro he, Toro he. Sarki, ki kwana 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 dubu ki daɗe. Mun ji abin da sakonki ya zo cikin kunne, kuma za mu yi duk mai yiwuwa mu je mu sa ido, mu yi dogon kunne, mu jiyo abin da ana fate, mu zo mu kawo labari. Za mu ba da labari yadda ya kamata, sarki. Babu damuwa, duk abin da an zo da shi daga waje domin ya kawo ci gaban masarautar yamma na Sarki Toro, za mu yi shi sosai da sosai. Za mu shiga cikin ƙasa mu zakulo abubuwa mu zo da shi wanda sarki zai yi murna sosai sosai. Wannan shine alkawari da muna yi. Ye Toro, ye Toro.
Juyin duniya. Juyin duniya.
Ai laifinka ne, na ce laifinka ne.
Juyin duniya.
Otolo, tana, Otolo.
Duniya juyi juyi.
Wayyo Allah, na shiga uku, wani tsibiri ka kana haka. Wayyo Allah, wayyo, gashi nan ifritu.
Kace na ce da hayaniya.
Shi wannan yaron Ukasha kaninmu ne, mun faɗa babu alheri sai jan gaurayen nan farfashi. Manan ba daidai ba ne. Idan magana ta zo ka ce masha Allah.
Nishaɗi, nishaɗi.
Matar manya ce, mu ‘yan ƙanana hakimai.
Tsaya, ba sarkin kake nema ba.
Ina nema wannan.
To ni matar ka ce.
Eh?
Eh.
Juyin duniya.
Ku ci a rufe kato a ba mu.
To kai awa.
Ni na fara kulma a masarautar nan.
Juyin duniya.
Shekaran jiya ci buga ka duba Allah ka kai ni inda zan sha ruwa.
Juyin duniya.
Shirin dai yana zuwa ne daga ranar Litinin zuwa Alhamis da misalin ƙarfe 7 na safe, maimaici kuma da misalin ƙarfe 3 na ranakun.
Yauwa, kina ji na tawo tawo, yau Allah ya cika mana burinmu, zarai ki shiga cikin gidan nan.
To.
Yauwa, abin da na gaya miki ɗin nan.
Eh.
Na maganar wannan Fulani.
Eh.
Dama na gaya mata cewa duk wannan rubuce-rubucen da ake kawowa da duk wani jike-jike duk ke ce ke bayarwa.
Ƙwarai da gaske.
Sannan ki nuna mata mahimmancin bokaye.
Eh.
Dan kin san so muke ta dilmiya.
To shi kenan, wannan ai duk ba wata matsala ba ce ba. Ni yanzu ma abin da nake so dama mu shiga cikin gidan don mu tabbatar komai ya zama namu, ana dama da mu sai yadda muke so.
Ai kar ki damu.
Ni kuwa Suwai ba, kafin mu je wajen Fulani me zai hana ki kai ni wajen Gimbiya Madubi?
Kai ke kuma kin ji ki kin fiye azarbaɓi. Ki bari mana mu fara zuwa daga nan.
Yanzu fa za fa ki shiga cikin gidan me na wani gimbiya madubi ke da zaki je gurin Fulani Mero?
To shi kenan, ni dama dai akwai abin da nake so na yi ne a wajen gimbiya madubi.
To gaskiya Mero, kar mu je ki saki wannan zancen, ki riƙe abin a ranki, in mun fito ma je can ɗin.
Haba ƙawata, kar ki ji komai. Duniyan nan fa mun daɗe fa muna wannan, ba wani wayo da za a yi mana, mun iya riƙe zancen mu da sirrin. Kar ki damu, ni dai buƙata ta in samu in haɗu da ita gimbiya
Shi yasa ai nake yin ki samu ki shigo a dama da mu, kin gani ma da nawa ɗan burin a cikin gidan nan, ke ma haka. Shi yasa nake so ki shigo domin duka burukan mu ya cika. Kuma in dai ka ga Fulani ita ma gimbiya, ki kwantar da hankalinki, har gurin ta zan kai ki, har sashen ta za mu shiga ki ganta.
Ga mutanen can. Allah ya sauke, ko me aka taho da shi kuma?
Na gaba dai yayi gaba, na baya sai labari. Ah, to, mu dai wasu sai dai kallo wallahi, mun yi gaba. Na gaba na yayi gaba.
Ke kika san ma wannan mutum ya dinga magana shi anguli ba kazan kowa ba. Hajiya Suwai ba.
A'a, su Dudu ne a nan?
Wallahi mu ne a nan.
Sannu jakadiya Dudu, an kasa an tsare, ana ganin mai shige da fice. To mu dai mun yi gaba wallahi, nan gani nan bari.
To, ni dai dole in kasa in tsare akan aiki na nake a nan gidan.
Ke dallacen, ki wani zo ki kasa ki tsare ki sa mutane idanu, to ta Allah ba taki ba.
Daɗin abin da ni ba bakin ganga ba ce, in buga ta can in buga ta nan, Allah ya kiyaye. Kullum kullum ke ce za ki ganki kus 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 kin tawo da leda da rubuce rubuce kin zo zai wani ki wuce.
Matsayi ne ma ka samu ka shiga da leda ɗin, ke kuwa fa da yake a bakin ƙofa ko yaushe kina tsaye kina ganin shige da ficen mutane, to mu kwa matsayi ne ma mun shiga gurin Fulani kuma nan gani nan bari ni.
A'a, inda irin wannan matsayin ne Allah ya kiyaye ni. Allah Ubangiji ka kiyaye ni da wannan abu. Allah ka raba mu da sharrin boka. Tsubbata tsubbata, wayyo Allah na. Allah ka yaye mana wannan masifa da ta shigo cikin gidan nan.
Abin da yake yi ne kuma ke nema ki dora mu?
A'a, Suwai ba ke kuma ina kika samo wannan? Ni da ganin ta na ga ta cika fi'ili da yawa.
Ke dai bari ƙawata. 'Yan sa idon gidan nan ne ai kya gansu kala.
Yau kuma da wata aka shigo mana cikin gidan. Ke ki gaya mata nan da take shigowa gidan nan ni ce jakadiyan nan hanya. Dole sai ta ganni za ta wuce ta hanyar da za ta bi.
Ke kuma asuwa.
Kayi rawar daga tsalle, kama da marayan kusu, ashe ba kusu ne ba, mutum ne ɗan aljanna, ɗebo ruwa ka bashi, ko bai sha bai watsar, to shi ne yaron malam, ka ji abin da nake nema.
Gamuna, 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 uwar gijiya Rantal na gaisuwa, uwar gijiya na zo da wani bayani.
Rantel, barka da zuwa.
Mun gode, uwar gijiya na zo da bayani, bayani na zo da shi da zafi-zafi, an ba mu dama yanzu mu gabatar da shi.
Eh, Rantel, za ka iya yin duka abin da ka so a yanzu.
Godiya, uwar gijiya. Abin da na faruwa a kan batu na littafi. Uwar gijiya, mun duba, mun gani littafi akwai matsala. Akwai musibu da wahalhalu da za su zo, mun da ko littafi akwai matsala sosai.
Matsala kuma, Rantel? Me ya kawo batun wani matsala a wannan abu?
Wani abu da ma ba ki ji labarin shi ba, Boka Tukurmusu ya ba mu sharuda jiki idan na so littafi ta zo, sai an kawo jini na zabiya, sai an kawo jarirai shida, kadan daga ciki gina abin da boka ya fada. Amma na ji wani batu daga wajen Dudu, daga ana so Dudu ya yi bayani abin da za ki ji daga gare shi. Dudu.
Uwar giji namu, ya zuwa ne za a doka, maganan boka ko wannan magana.
Aiki babba ya taso mana. Dudu! So ki ci gaba da magana naki, ina sauraren ki.
Kuma wannan sako ne da tsohon sarki ya yi umarni da shi ga babban aboki nasu na kusa da baki shi bayan ya yi barci-barci, domin a yi sauri ki a wannan masarauta na Sarki Toro, domin ki san yadda za ki san duk wani suri na wannan masarauta namu. Ki shiga ki fita, ki san yadda za ki nemo mukulli na adana sirrika. Akwai jan babban kunne in ka girma, duk da shi wannan littafi, duk wani abu da ake nema yana siki. Komai fada komai yana siki, kuma yana wajen wata aljana Mulekfa, da babban aboki nasu ya kai masa ajiya. Ah, Rantal, wannan zance ba so nan ba, tukuna dai.
To in dai wannan ne, ai ya zo da sauki-sauki. To yanzu abin da nake gani ya kamata mu yi, a je a samu shi wannan aboki na Sarki Toro, yayi mana iso sai mu ji yaya abin yake ciki akan wannan matsala. Sai mu karbo littafi, shikenan komai ya kare gaba ɗaya.
Wannan daidai ne, kuma haka ya kamata a yi, wannan ya fi sauƙi. To, amma kuma Gimbiya, ka ji wannan batu fa, wannan tafiya idan za a yi shi dole sai tare da ke, domin mu kai dai ba za mu iya yin wannan aiki ba, karfinmu bai kai ba, ba za mu iya ba. Abun da na cikin littafi na akwai abubuwa na safi da suka shafi wannan masarauta da zibace-zibace sosai-sosai wanda mu ba za mu iya wani abu a ciki ba. Kin ga in kin samu wannan labari, littafi ya zo, to komai zai zo cikin sauƙi sauƙi. Kujera na Sarki Toro za ki hau shi ki zauna dare, magana ya wuce, babu shi fiyu ya tafi. Sai dai gaji magana na fita a gaida faradu Sarki Toro.
Rantel namu.
Ki ba ta labari.
Na ga wannan jakadiya dai.
Ƙawata, ƙyale
Kin san menene? Ai kallo ɗaya na mata na san ko sutura kirki bata shige ta ba, saboda baka shiga baka fita, ya za a yi ma duniya ma ta san da kai.
Ke kuwa abin bakin ciki.
Haka dai kuke.
To, uwar gulma, ai ba da ke muke ba.
Ko? A'a, to dama na ce da ni kuke yi.
Sai ki koma aiki, je kiki ci gaba da zama ta Allah, mu kuma ki ƙyale mu, ai kowa da kiwon da ya karɓe shi.
Rabu da wannan, muka biye mata Rabu da ita, muka biye mata za mu bata lokacinmu, muna da abin yi mai mahimmanci.
Ke Suwai ba, hanni za ki zo ki gaya magana ina guri na, to ki gaya mata ke in kin yi mun na ƙyale ki, to ita in ta mun ba zan ƙyale ta ba. Yanzu zan ɗaga ta in soka ta da ƙasa a cikin gurin nan. Kuma ki gaya mata gurin da take son shiga, dole sai ta ganni za ta shiga ta je ta ga wacce take son gani.
Kin ga ƙawata, mu tafi.
Ƙyale ta Suwai ba. Ke bari ki ji in gaya miki, ni ma fa ba kan wallasa bace da kike gani na. Wallahi idan baki ba a sannu ba, wannan gurin ma da kike takama ke ce sai an ganki za a shiga, zan iya koranta daga gurin Suwai ba.
Gaya mata dai shiga ki gagare ta.
Amma uzurin da zan mata, ta ba a sannu, ta bari in samu gurin zama, ina mai tabbatar mata sai na kore ta daga gurin nan.
Ai, na za ki samu gurin zama
Shiru ƙawata, mu da alheri ne ya kawo mu. Ki
Ina batun alkhairi kuna tafe da rubuce-rubuce a hannu. Kuna sussinke kai.
Karkashin kafar ta ma inda take rubuce-rubucen ne a gurin saboda bata sani ba, ko an gaya miki su ɗin a haka suka ajiye ki a Mu je, kin ji, ni ba ni ma da lokacin ta wannan.
Da za ki gani ni Allahu akbar. Dai a haka shine da kike wa kowa tunanin ma haka yake. Kuma ni in gaya muku na sha tabara na sha yasin. Duk wannan tsibbace-tsibbacen da kuke yi ya kare muku akan ku. Ni dai na fi
Mu kuma mun sha laya mun sha jakan magori, kuma in baki labari ki kiyayi mai laya, domin kuwa mai zamani ya kiyayi mai laya. Ina mai tabbatar miki da wannan, kuma ki jira gani na na biyu. Idan baki kwantar da kanki ba, to ina mai tabbatar miki ke ma za ki sha mamaki.
A ina zan kwantar da kan nawa? A ina zan kwantar da kan nawa a gurin ki? Allah ya kiyaye.
Kin ga jakadiya Dudu, ya isa haka, ya ke nema ne ki tara
Da Allah san ke kuma yi mana shirin wani zuwa wai da wai da kadi ya dudu kaza da kaza mutane wannan da kike ganin ki ƙyale ta.
Ai ta yi ƙarya ta tara mana mutane Suwaiba, ta yi ƙarya ta tara mana
Kin ga tawo ƙawata so take ta wannan aikin namu da mu ci.
Ki ƙyale ta kawai.
To ba za ma ku shiga cikin gidan ba tun da dai a bari ku shiga kuke faɗa.
Sai in ga yanda za a yi ki hana
Ai ko za ki ga yadda za a yi ki shiga cikin gidan.
To wannan kuma sai kin yi ƙarya ke dudu walle.
A'a, faɗa hankalin ki kwanta dudu walle. Haka nan nake.
Kin ga ƙawata wannan tun da kika ga tana haka dan bata samu shiga bane ba, kin ganta nan koyaushe ga ta nan a haka take, ba za ta yi gaba ba. Ki ƙyale ta, so take tara mana jama'a wannan abin da take yi, ki rabu da ita.
Kin ga ƙyale ta Suwai ba mu.
Ba inda za ku je.
Wallahi sai na wuce.
Ba inda za ku je.
Ai ko wallahi
mun shiga.
Wallahi ba inda za ku je tare. Sai dai ita ta shiga in ba.
Kin ga mu je.
Ba za ki shiga ba, ba za ki shiga Ba za ki shiga ba sai dai in Fulani.
mu je.
Wallahi tallahi sai na haɗa miki abin da wallahi Allah sai kin gane kuranki.
Za ki dawo ne ai nan sai hanyar wucewa ko? Za ki dawo.
Wannan
Wannan dama haka take Suwai ba.
Haka Sosai ma kuwa.
Sai mun gyara mata zamanta a cikin gidan nan.
Tawo.
Wai ita da tunani take za ta yi kokawa da ni. Ai tuni na bangaje ta. Ita ta isa tana nufin wannan ƙirar ƙarfin da Allah ya yi min a wasa ne?
Ni kin ga gaba
Bata riga ta san na riga na ci dubu sai ce to ba.
Tawo mu tafi gurin Fulani.
Sannu Suwai ba. Akwai dai kankantar nan taki yau ba te rana ba gashi an matse mana ke.
Ke dai bari. Ai sai na haɗa mata abin da wallahi Allah makircin da ba za ta fita gurin Fulani ba. Ke dai bari.
Sannu.
Yawwa.
Sannu mu je wurin Fulani. Barin kama ki a zuwan ma a wahala kike da ƙyar na kamo ki ma sai mu garzaya mu je kin ga daga nan na samu gurin shiga sosai. Ko?
Eh.
Yawwa.
Dalai Allah, dalai Allah. Masarautar Dala muke nufi ikon Allah ne a cikin gida.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Za ku iya tuntuɓar mu a shafinmu na intanet dalafmkano.com. A madadin hukumar gidan rediyon Dala FM da kuma mataimaka na musamman Ali Wali da Buhari Isa, Abba Ibrahim Lafazi da ya sarrafa na'ura. A Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Dala tushen gudi ne, Dala birnin iko, masarauta ce gun ‘yan uwa, mulki ga iko, Dala sun ƙasaita, kwarjini ga haiba, mai dawa kai tari, noma ga kiwo, mai silken yaƙi, da barade tari, mai takobi da mashi,